Abdullahi dan Abbas, wato shi da manzon Allah dan wa da ɗan ƙani suke, domin shi Abbas ɗin abokin haihuwar Abdullahi ne, wanda dukkan su 'ya'ya ne na Abdul Muttalib. Abdullahi dan Abbas yana cikin matasan sahabbai lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya bar duniya, Abdullahi dan Abbas bai wuce shekara 20 ba gaba ɗaya. Amma ga shi yana cikin masana Alqur'ani mai girma saboda albarkar addu'ar Annabi, dan Annabi ya ce: "Allahu faqihu fid ɗin wa 'allimhu ta'wil." Ya Allah, ka fahimtar da shi addini kuma ka sanar da shi fassarar Alqur'ani mai girma. Da haka sai zanto hujja a babin tafsiri. Har malamai da suke karkasa wato makaranta makaranta ta Alqur'ani gida uku: makarantar mutanen Madina, makarantar mutanen Iraq, makarantar mutanen Makka. To kaga sun yarda cewa makarantar da ta fi ƙoshi da ilimin tafsiri ita ce makarantar mutanen Makka, saboda ɗaliban Abdullahi dan Abbas ne. Kamar yadda Imam Nawawi ya faɗa, yace waɗanda suka fi kowa sanin tafsiri su ne ahlul Makka, li'annahu ashabu Abdullahi bin Abbas. Saboda haka wato Allah ya bashi ilimin Alqur'ani mai girma.